Ciki na.
Tun yaushe kake fama da wannan matsala?
Na shekara 4. Cikin gida na gaji babu ciwo. Za a dai ka so a taimaka min don Allah.
A wuce da shi. To babu hali a wuce da shi, sai an ka dawo an ka yi an komo da shi.
Kina an ce ma ku je da shi asibiti, amma rashin hali sa kun
saboda hali babu shi yasa abba ba a kai shi ko ba gaskiya ba.
A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lalle dukkanin ran da Allah ya halitta dole zai ɗanɗani a zahin mutuwa. Masu kallon mu, na san duk mai bibiyar wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, watanni 6 da sun ka wuce sun ga mun ɗora musu labarin wannan dattijo wanda ya daɗe kwance a gida yana fama da matsala ta lalurar rashin lafiya. Babu mai kai shi asibiti, babu abincin da za a ci, kuma gidan shi ya lalace. Wanda alhamdulillah bayan mun zo mun ɗauki labarin wannan dattijo mun ɗora a wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV. Al'umma da dama sun shigo domin tallafa masa. Na farko kuma muhimmi shine wani bawan Allah wanda ya ba mu kuɗi, ko in ce ya ɗauki nauyin kai shi asibiti, wanda an kai hidindimu a asibitin shi, an kai dukkanin aune wanda za a yi tare da sai mai kayan abinci. A mun ka dawo da shi a gida, kasancewar rashin lafiya tashi ba rashin lafiya bace ta kwantarwa, rashin lafiya ce wadda za a diba a gani a auna, an ga matsalar ƙila awo ne ko in ce aiki ne za a mai aiki. Wanda baya ga haka, ɗaya daga cikin matasan 'yan siyasa a jihar Zamfara, Honorable Yazid Shehu Ɗan Fulani Mai Doya, ya ga labarin ya kira mun ka cewa ya ɗauki nauyin lalurar asibiti itai, ya ba da umarni a gyara mashi wannan gida na shi, da alhamdulillahi an gyara gidan tun daga ɗaki ne gaba ɗaya an gyara shi, da kuma ɗakunan mata tai da kuma ta sauran dai gidajen, da kuma ko'ina dai na gida an inda za a rushe an rushe, an gyara, an sa kayan dai al'amuran yau da kullum. Wanda kwatsam shi aka sanar da mu labarin wannan bawan Allah bayan ya ji sauƙi ya yi godiya cewa ya rasu. Alhamdulillah, tashar mu ta Mai Biredi TV tana cikin al'ummar da sun kamara ma wannan bawan Allah domin kai shi gida ne na har abada. Bayan an mai jana'iza, ko in ce bayan an mai sallah kamar yadda addinin musulunci ya tanada. Muna roƙon Allah ya ji ƙan wannan dattijo da rahama, ya sa ya huta, ya sa aljanna firdaus a makomarsa. Su kuma wanda sun ka taimake shi lokacin da yana raye da kuma taimakon da ko yanzu bai niyya, ‘ya'ya ne za su ci gajiya ta yi. Allah ya saka musu da alheri tun daga wanda ba naira har zuwa a wanda ya addu'a ko kuma ya share. Ga cikakkiyar zanta da muka da mai ɗakinsa da ɗaya daga cikin 'yarsa da kuma shugaban ƙungiyar Human Rights Defenders da ke garin Gusau, jihar Zamfara, waɗanda da su da shi ne mun kai muku wannan bidiyo, mun ka ɗora muku kuma kun ka taimaki wannan dattijo. Allah ya ji kan baba.
Ya aka ji da haƙuri na rashin wannan bawan Allah? Ya alaƙa ki take da shi wannan mamaci?
Mai gidana ne.
Gashi bayan gwagwarmaya da aka kwasa, aka ɗauka lokaci ana yi akan nema mashi lafiya da sa mashi abin da zai inganta rayuwar shi, kuma aka yi nasara. Gashi dai yau Allah subhanahu ta'ala ya anshi rayuwar shi. Wani irin abubuwa ne na alkhairi zaki tuna tattare da shi mijinki akan wannan al'amari da ya faru?
Wallahi zama da shi, wallahi na ji daɗin zama da shi ƙwarai.
Na'am.
Wallahi na ji daɗin zama da shi ƙwarai.
Na'am.
Ina gida na ko ƙwarai da ƙwarai na ji daɗin zama da shi.
Na'am.
Sai babu abin da ke tsakanina da shi, na ji daɗi ƙwarai ƙwarai, ji daɗin zama da shi.
To kamar yadda kika ce kin ji daɗin zama da shi sosai. A kimanin yaran ku nawa tsakanin ki da ke da shi?
Yaro na bakwai.
Yara bakwai? Masha Allah. To muna fata Allah Ubangiji ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi. Allah ya sa ya huta. Alaƙa ki take da wannan mamaci?
Mahaifina ne.
Wani irin alhini kike ji na rashin mahaifinki a yau?
Wallahi ina jin raɗaɗi sosai.
Masha Allah. Gashi tsawon lokaci an ɗauki ɗawainiya, an yi faɗi tashi domin nema mashi lafiya da nema masa tallafi, wanda kuma Allah subhanahu ta'ala ya sa an dace.
Tun daga gyara mashi muhalli da sama mashi abinci, wanda aka yi iya ƙoƙari ƙarƙashin ƙungiyar Human Rights and Advocacy Center, hukumar kare haƙƙin ɗan adam, ta shigo ta yi wannan ƙoƙari haɗin gwiwa da tashar Mai Biredi TV. Wani godiya zaki musu akan ƙoƙarin da suka yi domin ganin cewa an tallafa mashi a lokacin da yake raye?
Wallahi muna godiya, Allah ya saka masa da alheri.
Ki ɗaga murya. Na'am.
Shi kuma Allah ji ƙanshi da rahama, Allah sa ya huta.
Ke ce ta nawa a cikin 'ya'yan shi?
To ni dai yanzu ni a ta huɗu.
Ke a ta huɗu. Yannan ki nawa a gaba?
Yanne na biyu.
Ƙannen ki nawa?
Ƙanne na biyar.
Wani fata za ki yi mashi shi wannan mamaci a matsayin shi na mahaifinki?
Allah ji ƙanshi, Allah sa ya huta.
Wani tsari kika ɗauka domin ganin cewa ku nawa dai mata a cikin 'ya'yan?
Mu biyar.
Ke ce babba cikin su ko akwai babba?
Babba.
Wani tsari kika ɗauka domin ganin cewa irin tarbiyyar da ya baku da ke da ƙannenki kin kula domin ganin cewa wannan tarbiyyar ta ɗore, domin ruhin shi ya samu salama a kan tarbiyyar da ya baku, wadda ya baku a kanta ta addinin Musulunci da biyayya da kamun kai?
Ina nan dai muna za mu ta ƙoƙari na Allah ya da muga duk abin da ya dace za mu yi sosai. Ji ƙanshi, Allah saka muku da alheri.
To Allah ya gafarta mashi. Farko za ka gabatar da kanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Ga ka a wannan gida, menene abin da ya kawo ka a wannan gida?
Wannan gida dai mun yi faɗi tashi tun daga rashin lahiyar wannan mai gida wurin ba shi taimako daga kai shi asibiti da abinci da magani da kuma kula da abin da ya shaye shi. Yau kwatsam sai gashi an kira mu cewa Allah ya anshi abin shi, wanda yake na ɗaya daga cikin abin da ya samu ka ɓaɓɓako muka zo don a yi jana'iza da mu ko mu miƙa ta'aziyar mutanen duniya da mutanen ƙasashe daban-daban a cikin wannan gida, don muna magana a madadin mutanen duniya ko kuma mutanen jihar Zamfara ko mutanen ƙasashe daban-daban, mu isar da ta'aziyar su kai tsaye a wannan gida da iyalin wannan gida. Ubangiji Allah ya ji ƙanshi, Allah ya mashi rahama, Allah ya kwantar da shi lafiya, Allah ya albarkaci zuriyarsa, tare da gargaɗi ga bayan shi su kula su riƙe bisa ga tarbiyyar da ya ɗora tsawon shekaru yana yi. Yau tashi ta ƙare, abin da ya kai ya kammala, saura ya rage nasu. Su kula su sani lokacin da ya kira shine responsibility na wannan gida. Yau ba raye, duk wannan nauyin Allah ya soke shi kan shi ya ɗora kansu, musamman yanne waɗanda an manya ga wannan gida. To su ji tsoron Allah, su kula daga inda ya ɗoro su iya don su ma bayan su ta yi kyau. Shi ya gama lahiya, don bayan ya yi kyau ya samu rashin lahiya, Allah ya kawo ire-irenmu wanda yake muna cikin mutane da ke cewa wattaqu minkum wal ummatan yad'una 'alal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, masu kira ga abun alheri da hani da abun ƙi, masu kuma ba mutane agaji sanda suke buƙatar agaji. Allah ya kawo mu muka tallafa tun daga abinci da lahiya da gyara wannan gida, kuma alhamdulillahi ya tafi yana murna yana salama, shi ya gama lahiya saura su. Saboda haka su kula su mata su baya don ta yi kyawu. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.